الحمد لله الذي خصنا بخير كتاب أنزل وشرفنا بخير نبي أرسل وجعلنا خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى بالجزاء. أما بعد، أنقوى فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna 23 ga watan Zulhijja, hijira ta babba dan babba farin jaka da annabinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1446, wanda ya daidai da 19 ga watan 6 shekara 2025, a wannan masallaci na Khalid bin Walid, inda muke gabatar da karatu cikin littafin Tambihu Ulul Albab, wanda ya ƙunshi aqidu 555 na wato 'yan Tijaniya, wanda wannan shine majalisi na 30 da nawa? 31, a shafi na nawa? 139, 139. Wannan karan Malam Nura, Malam Sha'ibu ya fi ka gaskiya. 139. A malam ya ce albabu sa tasi ubabi na tara, alkalamu fi haqqi al-anbiya wal mala'ikati bima la ilma lahum bihi. Yin magana a haƙƙin annabawa da mala'iku cikin abin da ba su da ainihin wato ilimi a kansa. Annabi daga cikin annabawan Allah subhanahu wata'ala wanda ya gabata ko wani mala'ika, to ba a sanin wani abu dangane da shi sai abin da Allah subhanahu wata'ala ya so a sani kaɗai shi ake sani. Malam ya ce alfaslul awwal alkalamu fi haqqi Musa wal Khidr alaihi assalam. Fasali na farko zai yi bayani akan abin da ya shafi Musa da kuma ainihin wato Khidir alaihi assalam. Bima la ilma lahu bihi, kaga shehin malami ya kutsa yana ta bayani cikin abin da bashi da ilimi a kansa akan abin da ya shafi lamarin Annabi Musa da ainihin wato Khidir. Ita ce maganar da wato shi malam yake. Malam ya ce wa min iftira'atihi at-Tijani, daga cikin tuhume-tuhuman da aka yi wa shi Shehu Tijjani cewa yayi ƙarya, in ji Malam Habibu Al-Gusawi Az-Zamfari, ba in ji Asadus Sunnah ba. Qauluhu, maganar sa da ya ce law dakhala al-Khidr hadaratar rusuli, da a ce Khidir zai shiga halara ta manzanni, la hatara da ya ƙone, kama ta hatariqu sha'aratu fin nari, kaman yadda gashi take konewa a cikin wuta. Wali anna sayyidina Musa alaihi salam lahu ma Allahi alf majlis, saboda Annabi Musa tare da Allah yana da majalisi sun kai guda 1000. Wa kullu majlisin lahu min fiyudil ilmi min Allah, kowane kuma majalisi akwai ilimin da ke kwararowa daga wajen Allah, ma la nihayata lahu, ilimin da ba shi da iyaka. Wala ilma lil Khidr bihima ko biha, shi kuma Khidr bai san wannan hadarar ta manzanni ba, ballantara wannan abin da ake faɗa wanda yake da alaka da Annabi Musa. Wannan ya zo cikin Aljami'u lidarar ulumul fa'idati min bihar al-qutb al-maktum a juz'i na 1 shafi na 201. Da haka sai yake cewa talaqa zalika min nabiyyin akhar, shi wai a Khidir da abin da kaga wato ya karɓa na ilimi, ya karɓe shi ne daga wani annabin na daban gairi Musa alaihi salam, ba Annabi Musa ba, imma fi zalika alwaqti aw fi waqtin akhar taqaddama, ko dai a wannan Lokacin ko a wani lokaci na daban. Akbarahu dhalika an-nabiyyu bi hukmi Allah fi qatl al-gulam. Wai shi wannan annabin shi ya ba Khidir labari da hukuncin Allah dangane da kashe yaro, kamar yadda ya kawo cikin Suratul Kahfi. Wa bayyana lahu sababahu, sannan yayi wa Annabi Musa ko Khidir bayanin sababin haka. Ai mun san yadda kissar ta faru. Al-Imam al-Bukhari ya buɗe wa hadisin nan babubbuka da dama cikin Bukhari, daga ciki hadda babin da ke magana wanda ya jingina ilimi yayin da aka tambaye shi ya ce Allahu a'lam. Ibn Abbas yana faɗa cikin Bukhari cewa annahu tamara, sun yi jayayya, huwa shi wal Hurr bin Qais bin Hisn al-Fazari fi sahibu Musa. Wannan sahib ɗin da Allah ya faɗa na Annabi Musa, sahabbai ne suka zauna suna tattaunawa, suna jayayya, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza. Qala Ibn Abbas, sai Abdullahi dan Abbas ya ce huwa Khadir. Wannan mutumin da Allah ya faɗa a Qur'ani shine Khadir. Shi kuma wancan Al-Hurr bin Qais bin Hisn al-Fazazi ya ce a'a, ba shi ba ne. Suna cikin tattaunawa, ya ce fa marra bihi ma Ubay bin Ka'ab. Ana tattaunawa sai ga Ubay bin Ka'ab ya zo wucewa. Fada'ahu ibn Abbas, sai Abdullahi dan Abbas ya kira shi. Faqala, ya ce inni tamaraitu ana wa sahibi hada fi sahibi Musa. Ni da abokina ne muke tattaunawa a cikin ma'abocin Annabi Musa. Kaga halaccin idan ɗalibai suna tattauna wata matsala tafi ƙarfin su, shi shigo da wanda ya fi su karatu. Tare da Abdullahi dan Abbas wa huwa man huwa. Amma kaga ga wata matsala yanzu Ubay bin Ka'ab yana gaba da su. Shi yasa sanda wannan ya ce, wannan ya ce, yana zuwa wucewa, sai Abdullahi dan Abbas ya ce ni ne muke tattaunawa da ni da wannan, ni na ce kaza, shi ya ce kaza. Alladhi sa'ala Musa sabila ila liqihi, wanda ya nemi wato hanya, yana so Musa yana so ya haɗu da shi. Hal samaita an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yadhkuru sha'anahu? To kai ma din zaka faɗa mana, amma me kaji annabi ya ambata dangane da sha'aninsa? Qala na'am. Sai Ubay bin Ka'ab ya ce musu eh, sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yaqulu, na ji manzon Allah yana cewa bainama Musa fi mala'in min bani Isra'ila. Wata rana Annabi Musa yana cikin dandazon taron bani Isra'ila yana karantarwa. Ja'ahu rajulun, sai wani mutum ya zo ya saurari karatu, ya ji karatu, ya yi karatu, ya ji an baje ilimi. Saboda wanda fa ke bayanin ilimin fa magana yake da Allah fa, babu wani a tsakiya fa. Faƙala, sai ice wa Annabi Musa, hal ta'lamu ahadan a'lama minka? Shin ka san wani ɗan adam da ya kai ka karatu a doron ƙasa yanzu gaba ɗaya kuwa? Da Annabi Musa ya ce Allahu a'lam, da shikenan matsalar ta wuce. Amma ƙala Musa, sai Annabi Musa ya ce la, ni dai a iya sani na ban san wani ɗan adam a doron ƙasa da ya kai ni karatu ba. Kuma duk malamai sun haɗu ba ya faɗa ba ne a babin takabburanci da nuna isa. Ya faɗa ne a babin la'akari da a wannan lokacin bai san wani annabi a zamanin ba wanda ke karɓo saƙo daga wajen Allah. Tunda ko Annabi Haruna ai ƙasa yake da shi wajen daraja. Sai ce a'a. To wannan maganar da Annabi Musa ya faɗa, fa auha Allahu azza wa jalla ila Musa, sai Allah ya wahayi zuwa ga Annabi Musa, sai ce bal a'a, abduna Khadiru, akwai wani bawan mu Khadiru yana nan baka san shi ba. An fahimta yi? Annabi Musa yana cikin ulul azmi minar rusuli. Mafi karanci ko da ka ce Khidir annabi ne, baka haɗa kafaɗarsa wajen matsayi a wajen Allah da Annabi Musa. Amma wannan kalmar fa ƙwaya ɗaya, a tambaye ka a ce waye ya kai ka ilimi a duniya, ka ce babu, kuma kana da abin da ka dogara da shi, ba girman kai ba ne. Akan wannan kaɗai a ce ma Annabi Musa to tun da haka ne, akwai wani bawa yanzu ana so ka tashi ka tafi sai ka ji gurinsa karatu. Fasa'ala, sai Annabi Musa ya tambaya wato as-sabila ilaihi, ya zai haɗu da shi. Waja'ala Allahu lahu al-huta, Ayatin, sai Allah ya sanya kifi shine alama. Wa qila lahu, aka ce masa, idza faqatta al-huta fardi fa innaka satalqahu. Duk inda kaga ka rasa wannan kifin, to ka dawo, a lokacin ne zaka haɗu da shi. Wa kana yattabi'u athara al-huta fil bahri, sai yana bin gurabun wannan kifin a teku. Fa qala li Musa fatahu, sai Annabi Musa ya faɗa ga wannan matashin nashi. Fa qala Musa li fatahu: ara'aita id awayna ila sakarati fa inni nasitu al-huta wa ma ansanihu illa shaytanu an adhkura. Qala, sai ya ce masa, zalika ma kunna nabghi. Fartadda ala asarihima qasasa fa wajada khadiran, sai suka samu Khidir. Fa kana min sha'anihim alladhi qassa Allahu azza wa jalla fi kitabihi. To wannan sai ya zamanto shine dalilin da yasa Allah ibada labari, tunda wa id qala Musa li fatahu, ka ambatan musu sanda Musa ya ce wa matashin da suke tare da shi, ya ce la abrahu, to zama fa bai ganna ba, bazan gushe ba hatta abluga majma al bahrain aw amadiya huquba, sai na kai mahaɗar teku guda biyu ko kuma in ta tafiya shekaru. Falamma balaga, lokacin da suka kai majma'a bainihima, nasiya hutahu ba, kifin da suka riko a matsayin guzurin da shine alamar da za a da Khidir a gurin, sai suka manto shi. Fattakaza sabilahu fil bahri saraba, daka kifin sai ya riƙi hanya teku sai ya koma. Sai Allah ya hana gurin sandarewa, dan in sun biyo su gane cewa nan ne inda ake so su haɗu da wanda za su haɗu da shi. Falamma jawaza, lokacin da suka tsallake gurin, qala li fatahu, sai annan Musa ya ce ma wannan matashin, atina gada ana, ka kawo mana breakfast ɗin mu. Ka ɗauka cewa an yi tafiyar kwana, gari ya waye, lokaci yayi za a karya, ana buƙatar abinci na safe. Da ya ce ka kawo mana abincin da za mu karya da shi, sai ya ce laƙad laƙina min safarina hada nasaba, wala mun haɗu da wahala cikin wannan tafiyar tamu. Kaga annabin Allah ne aka tura shi ya je matsala ta karatu, wanda ke magana da Allah babu wani a tsakiya. Amma yanzu a tafiyar yana cewa an fa haɗu da wahala, sai wani ya zo ce zai baka maganin karatu, wai za ka sha za ka yi karatu. A'a, da karatu na samuwa ta sauƙi, wallahi da bai daraja ba. Eh? Akwai garin da na taɓa zama, akwai wani yaro da wani shehi ya sa aka ba shi laya, amma sai ne sa sharaɗi ya ce ka a bari taɓata, duk ran da taɓata an samu matsala. Yaron ya gama firamare har ya fara sakandare, ranar nan wani dalili laya taɓata. A da yaron shi yake zuwa na ɗaya a komai, a kowane ɓangaren karatu, amma wallahi daga ran da layi taɓata, zero yaron ya dawo, sai an dawo farko. To wataƙila ba mamaki dan can da aljanu ne ke karatun, wallahi ba shi ba ne. Ko qala, sai ya ce a ra'aita, baka gani ba, id awaina ila sakharati fa inni nasitu huta, sannan muka tattare ƙarƙashin dutsen nan muka kwanta, na manto kifin nan a can, sannan wa ma ansanihu illa shaytanu an azkura, ba abin da ya mantar da ni na kasa tunawa face shedan. Wattakada sabilahu fil bahri ajaba, ko da suka zo kifin ya riga ya kama hanya a cikin teku, sai suka ga abin mamaki. Da lokacin ne Annabi Musa sai ya ce qala zalika ma kunna nabghi, ai dama wannan shine abin da muke nema. Ni dama an faɗa min alama, in abu kaza ya faru to nan ne kaza zai faru. Da haka fartadda ala asarihima qasasa, sai suka dawo suna bin wannan gurabin. To Allah sai ya ce to fa wajada, za su samu, tunda Musa ne da wani abdan, kaga bawa. Wannan yake nuna maka wajibcin dole sai kayi imani da sunnar Manzon Allah. Kaga Qur'ani kawai ya ce abdan, amma sunnar annabi ingantacciya ta ce Khidir ne, sannan fatahu ta ce Yusha bin Nun ne. Wannan dan tatsina na gan shi fa a kogo, wanda Qur'ani ya faɗa yana cewa idhuma fil gari, amma sai gashi yana cewa gashi a kogon Hira. Ya fa tabbatar fa Qur'ani fa bai ce kogon Hira ba fa. Shi Qur'ani kawai abin da ya ce idhuma mi fil gari idh yaqulu mi. Kaga yayin da ake magana annabi aka ce illa tansuruhu, in ba ku taimaki shi annabi faqad nasarahu Allah id akhrajahu alladhina kafaru sani sunaini idh huma fil gari. Kaga su bi aka ce.
Kogon Qur'ani bai ce maka kogon Hira ba. A ina zaka ga cewa kogon Hira ne? Shine a sunnan manzon Allah. Sannan idh yaqulu li sahibihi, sanda ya ce wa abokin shi, a waye abokin? Qur'ani bai ce maka wana ba, amma sunnan manzon Allah ta ce maka Abubakar ne ko bata ce ba? To sai a ce maka Qur'ani da ya ce idh huma fil gari, to kogon nan Hira ne. Sai ka ce a'a, ƙarya ne. Billahi allazi la ilaha illa huwa, kai tunda Qur'ani bai ce kogon Hira ba ne, kai dai kawai abin da ce maka kogo ne. To sai gashi shi wannan fa gashi a yaje wajen kogon, Qur'ani bai ce kogon Hira ba, sai gashi shi yana cewa gashi a kogon Hira. Sannan yanzu in ce maka sahibi din Abubakar ne, sai ka ce ai ƙarya ne, ai ba wani Abubakar a duniya. Dan Allah, addinin hankali ya kamata ya karɓi wannan addini. Sai ka ce a'a, nan fa ya yadda annabi ne, shine mutum na farko, saniyas ne. To na biyu waye shi na biyu? Sai hadisin annabi ya maka bayani na biyun shine Abubakar. Sai in ce maka Abubakar ne, sai ka ce a'a, ai ƙarya ne, duk duniya ba wani mutum Abubakar. Ba haka yi ba cikin hauka ya ce ƙarya ne, ba wani mutum Husaini. Eh, wai sai ka da ana cewa an kashe Husaini. Ya ce to jawo ayan mana ka ji dan Allah. Amma da yake akwai ɗibgaggun mutane a Najeriya da wanda Allah ya rubuta mai kadar wahala sai ya fiye ta. Na ce wa mutane ku ba abin nan lokaci, ribibi ne. Kun san abu ya to a Najeriya ana ɗan yayin sa ko? Eh, to kun ga sai ya faɗa, sai ya ce fa wajada abdan min ibadina, da aka samu wani bawa daga cikin bayanmu, atinahu rahmatan min indina wa allamnahu min ladunna ilma. To daga nan ne suka samu maganan me? Maganan ilimin ladunni ko? To a tambaya, dama akwai wani abu wanda ba daga wajen Allah yake ba? Eh, da ya ce atinahu rahmatan min indina wa allamnahu min ladunna ilma, mun sanar da shi ilimi daga gurinmu. To waye dama wanda ilimin su ba daga wajen Allah yake ba in ya san abu? Waye? Kaga ba wanda yake ilimin sa ba daga wajen Allah wato yake ba. An fahimta yi? Ba wanda ilimin sa ba daga wajen Allah yake ba. To da haka kaga sai ya faɗi wannan maganan, sai ya ce atinahu rahmatan min indina wa allamnahu min ladunna ilma, mun sanar da shi ilimi daga gurinmu. Qala lahu Musa, to yanzu an ajiye Yusha bin Nun, sai annan Musa ya ce wa Khidir, hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma ullimta rushda? Akramaka Allah, alga ta malan da Allah ko na bi ka ka sanar da ni abin da aka sanar da kai na shari'a. Qala an Khidir yana kallon annan Musa sai ya ce masa innaka lan tastati'a ma iya sabara. E kai kan da gani ba za ka iya haƙuri tare da ni ba. Wa kaifa tasbiru ala ma lam tuhit bihi khubra, ya zaka yi haƙuri akan abin da baka da experience akan sa? Qala sai Annabi Musa ya ce satajiduni insha Allah Sabira, in Allah ya da zan yi haƙuri, wala a asilaka amra, ba zan saba umarninka ba. Qala sai Khidir ya ce fa in ittaba'atani, in dai ku har zaka bi ni, to fala tasalni an shay'in, kakka tambaye ni kowane irin abu, hatta uhditha laka minhu, sai in na baka dama na ce kai tambaya, sannan za ka yi tambaya. Ba zai yiwu ba ka je makaranta ka ce za ka yi karatu, ka samu makarantar kara zube, ba ta da wa, ba ta da tsari, ba ta da doka. Kuma dama neman karatu ne yake sa in kana neman ilimi sai ka ga wanda bai kamata ka girmama shi ba, amma wallahi neman karatu zai sa dole sai ka girmama shi. Eh, yanzu gashi annabin Allah ne ya tafi neman karatu ana samar doka. Amma yanzu wani ma ya buɗe waya sai saurari karatun ka gani yake ma alfarma ya ma. Wanda karan da duk ka faɗi maganar da bata mai ba sai ce ya rantsi da Allah ya daina zuwa karatu. Ko ku ga kwana biyu ma na daina zuwa karatun. Ai malam ne kaza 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 kaza, shi yasa ne banza da shi ne daina zuwa karatu. Eh, haka ake. A kaga an sa masa sharadi, an ce to fa in ittaba'atani fala tasalni an shay'in hatta uhdisa laka minhu min dhikra. In dai har zaka bi, to da abin da kaga an yi, to kada ka kuskura ka yi me, ka ainihin wato yi tambaya. To shikenan sai aka tashi.
Za a yi tafiya, an sa masa sharaɗi. Allah ta'ala ya ce fantalaka, har sai da suka tashi, hatta idan rakiba fi safinati, suka hau kwale-kwale, kharaqaha. Ana cikin tafiya sai Annabi Musa ya ga Kidar, wataƙila ma shine mai riƙe kaya, an ce banga tari nan, ya ga sabon jirgin mutane an faffasa ta, kuma gashi an sa sharaɗi, an ce duk abin da ya ga an yi kada ya tambaya har sai an ba shi dama. Da haka daga nan Annabi Musa ya kasa haƙuri, ƙala ya ce a harakata hali tugurika ahlaha, idan Allah ka faffasa jirgi ana cikin tafiya a tsakiyar ruwa dan ka nutsar da mutanen da ke ciki, laqad ji'ta shay'an imara, ka zo da babban al'amari. Qala, sai Khidir ya ce masa alam aqul, ashe ban ce maka ba innaka lan tastati'a ma iya sabara, ba za ka iya haƙuri tare da ni ba? Qala, sai ya ce masa la tu'akhidni bima nasitu, dan Allah kakka kama ni da abin da na manta, wala turhiqni min amri usra, sannan kakka dora wahala akan al'amarina. Kaga sanda duk kuka yi sharadi da malami ka karya, yanda yake magana uzuri ya kamata ka kawo, ba ka da kanka za ka yi ba. Fantalaka, sai suka tashi, hatta idza laqiya gulaman, sai aka haɗu da wasu yara ko wani yaro cikin yara, faqatalahu, sai kawai Khidir ya kashe yaron. Qala, Annabi Musa ya kasa haƙuri ya ce a qatalta nafsan zakiyatan bighairi nafsi, yanzu ka kashe rai mai tsarki ba tare da ta kashe kowa ba? Yace kai, laqad ji'ta shay'an, yanzu kan ka zo da abin ki. Kuma a tafiya dan adam, kai kuna tafiya da mutum kaga ya ga yaro, wataƙila yaron ma kyakkyawa, kawai kama yaro ya kashe, kaga dole hankalinka zai tashi. Sai ya ce masa qala alam aqul laka, ashe ban ce maka innaka lan tastati'a ma iya sabara, ba za ka yi haƙuri tare da ni ba? To sai ya kawo cewa qala in sa'altuka an shay'in ba'daha, in na sake tambaye ka bayan wannan, fala tusahibni qad balagta min ladunni uzra, kakka ci gaba da tafiya da ni, na riga na yadda ka kai duk makurin uzurina. Fantalaka, aka kuma tashi aka ci gaba da tafiya, hatta ila atiya ahla qaryatin istata'ama ahla, suka shigo wani gari, suka nemi mutanen garin su yi musu liyafa irin ta baki, su karɓe su, su ba su gurin kwana, su ba su abinci. Fa abau an yudayyifuhuma. Kaga abau daga aba ne, ƙememe suka yi, dan ka gane mutanen garin su kuma ba su da kirki. Tunda ai daga ciki man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dayfahu, ko ya girmama ainihin wato bakonsa. To su waɗannan mutanen idan ka lura, daga cikin abin da suka ainihin wato yi akwai rashin girmama baki. Shi yasa kaga Allah madaukakin sarki yayi ta magana a Qur'ani wasu ɓangarorin guda biyu. Kaga can waja'ahu qaumuhu yuhra'una ilayhi wa min qablu kanu ya'maluna as-sayyi'a qala ya qaumi ha'ula'i banati hunna atharu lakum fattaqullaha wa la tukhzuni. Dan Allah kakka kunyata ni akan lamarin me, alaysa minkum rajulun rashid. Kaga baki ne suka zo, yana ganin a kunyata su bai daidai bace, bai kamata ba. Sannan Allah ya ce wa nabbi'uhum an dayfi Ibrahim, ka ba su labari dangane da bakin da suka zo wajen Annabi Ibrahim. Shi yasa a cikin suratul Hijr ya ce qala inna haula'i dayfi, wayannan fa baki na ne, fala tabdahun, dan Allah kaka kunyata ni akan su. To kaga shi yasa Allah da can ya faɗa ya ce hal ataka hadisu dayfi Ibrahim al-mukrami, labarin bakin Annabi Ibrahim da suka zo waɗanda aka karrama su ya zo maka, ko masu karamci. Karamcin ne Allah ya faɗa cikin suratu Hud tawal qad ja'at rusuluna Ibrahim bil bushra qalu salaman qala salam fama labisa an ja'a bi ijlin hanis. Saboda karrama su sai da yasa aka je aka kwantar da sa, aka yanka, aka ɗebo naman sa, aka kawo musu dan girmama waɗannan bakin. To a ƙa'ida ta shari'ar musulunci kaga annabi ya faɗa mana cewa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim. Sai aka haɗa imani da Allah da ranar lahira da kuma me ikramid daifi, girmamawa, girmama ainihin wato bako. Sai aka ce a girmama bako. To Annabi Musa da Khidir kaga manyan mutane sun shigo gari, tunda kaga an ce fa abau an yudayyifuhuma, Kememe suka yi alama na cewa sai da suka nema ma cewa mu baƙi ne, mun shigo garin nan, dalla muna buƙatar a ba mu gurin kwana da abin da za su ci. Amma mutanen nan fa abau an yi dayyafuhuma, a taffau suka ce Allah ya kashe su, ba fa za su ba su inda za su kwana ba, ba kuma za su ba su abin da za su ci ba. Da suka faɗa musu haka fa abau an yi dayyafuhuma, to ana nan fa wajada fi hajidara, sai ga wata katanga yuridu an yanqadda, katangan yayin ƙura zai faɗo. Fa aqama, da Annabi Musa da Khidir sai suka yi aikin tsayar da katangar. To lokacin ne sai ya ce qala law shi'ta lattakhasta alaiha ajra, ai da kasu da ka ƙyale su, billahi allazi la bi kamata aikin nan ba sai an biya. Mutanen da muka shigo gari saboda ba su da kirki suna kallon mu, a nemi su taimaka su ba da gurin kwana da abinci, ha kawai kaga katanga ta yin kura za ta faɗo, kamar ta faɗo mana, ina ruwanka ko kuwa ka rabu da ita mana. Eh, to shine sai Khidir ya ce qala hadha firaqu baini wa baini, yanzu za a rabu, amma sa'unabbi'uka bi tawili ma lam tasti alaihi sabara, zan baka labarin abin da ka kasa yin haƙuri akan shi. Shi yasa manzon Allah ya ce Allah ka ji kan dan uwana Annabi Musa, ya ce wannan tafiyar da yayi haƙuri kan da an sha karatu, da an haɗu da abubuwa da yawa. Kaga ana cikin tafiya ne da aka tashi sai ya ce masa amma safinatu, amma wannan jirgin fakanat ni masakina, da wasu miskinai ce talakawa, ya'maluna fil bahri, take aiki a wannan teku. Fa aradtu an aibaha, shi yasa kaga na fasata. Wa kana wara'ahum malikun, can gaba inda za mu ji yana daga cikin abin da kalman wara take ɗauka, tana ɗaukan gaba ta ɗauki baya. Min wara'ihim jahannam, kaga nan ba a bayan su ba, a gaban su akwai me, akwai ainihin wato jahannama. Nabada kitaballahi wara'a zuhurihim, kaga nan bayan me, bayan su. To wani lokaci kalman wara a Qur'ani zaka iya ganin ta, amma kwata kwata ba gaba take nufi ba, ba baya take nufi ba, duniya take nufi. Allah ya ce qilar ji'u wara'akum faltamisu me, sanda za a ce qilar ji'u wara'akum, ai ba ana nufin su dawo baya ba ne, duniyar ake nufin in sun isa su dawo faltamisu Nura, su ma su zo su nemi wa. Saboda duk wanda ka gan shi da hasken aiki akan sadadi, ai ba a lahira yayi aikin ya samu ba, a ina yayi aikin? Saboda haka nan wajen qilar ji'u wara'akum abin da ake nufi ku dawo duniya faltamisu Nura, ku nemo hasken da mu ma muka samu a nan gurin. To da haka nan kaga wara'a gaba ne. To a can inda za mu je gaban nan akwai wani sarki azzalimi ya akudu kulla safinatin gasba, yana ƙwace duk sabuwar jirgin da ya gani sai ya ƙwace. Hikimar da yasa ko ga na fasa ta, in ya ga jirgin da illa da a ƙwace musu jirgin gabaki ɗaya su rasa, gara in fasa jirgin ta sha. Shi yasa sai na fasa ta. Ka fito da mota, akwai jami'an tsaro na kan hanya, sai aka ce maka motan nan in suka ganta sabuwa dalleliya za su karɓi, amma in suka ga an sauke gilashin gaba da gilashin baya, ko an fashe mata danja, kaga fashe danjar ɓanna ne ko? Amma kai da kanka dan ka gudu daga babban hasara, ka yadda bari ka sauke gilashin gaban da na bayan, in ka zo ka sa a nan, da ka rasa motar gaba ɗaya. Ya ce wa ammal gulamu, amma yaro da kake gani, fa kana abuwahi mu'mine ne, iyayensa mu'mine ne guda biyu. Fakashina, nan gurin fakashina ba muka ji tsoro ba, sai muka san cewa domin khashiya yana zuwa da ma'anan alima. Allah ta'ala ya ce sai muka san cewa an yarhuquhuma tughyanan wa kufra, aƙibar yaron nan da zai girma saboda shi iyayensa abin da suke kai na addini sai sun bari sun koma wani abu. Shi yasa suratul kahfi ta ƙunshi fitina guda biyar da yadda zaka gudu daga fitinar. Farko akwai mai fitina ta addini da yadda zaka gudu daga gare ta, shine dalilin kawo kissa na Ashabul Kahfi farko. Da haka da Allah ya gama ba da labarin Ashabul Kahfi sai ya ce wa annabi wasbir nafsaka ma alladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha.
Sannan na biyu, akwai fitina ta ilimi. Ya za ka gudu daga fitinar ilimi? Shine dalilin baka labarin Annabi Musa. Duk yadda Allah subhanahu wata'ala ya yi maka ilimi da kabuli da karbuwa, tunda ko a cikin annabawa shi Annabi Musa shine mutum na biyu ta fuskar mabiya masu yawa. To kakka sai aka kawo maka labarin Annabi Musa. Akwai fitina ta kuma 'ya'ya, ya za ka fitina ka kuɓuta? Shine dalilin kawo maka labarin dalilin da yasa aka tura Khidir ya kashe yaron nan. To kakka ɗauka duk lokacin da ka haifi ɗa samun ɗan alkhairi ne, tun da dama suratul Isra'i da take gaban wannan da wannan, ai Allah sai da ya faɗa maka cewa almalu wal banuna a cikin suratul Kahfi zinatul hayatid dunya. Sannan kaga akwai fitnatul mali, fitina ta jarraba, shine dalilin kawo maka wancan ma'abucin gonan. Wadrib lahum masalan rajulaini ja'alna li ahadihima jannatayn min a'nabin wa hafafnahuma bi nakhlin wa ja'alna mi sai aka kawo maka labarin fitinar dukiya da yadda zaka fitinar. To wannan maganar 'ya'ya ce, saboda ba duk wanda ya haifi ɗa ba ne dan ya zama masa alkhairi a rayuwa. Shi yasa tun farko dama kaga Allah madaukakin sarki ya faɗi cewa shedan ya ce sai na wa sharikuhum fil amwali wal auladi, sai na musharaka da su a dukiyarsu da kuma 'ya'yansu. Da yawa gashi nan kana kallo yanzu a sahar da muke ciki yanzu, kwanan nan ba 'yan sanda suna magana sun zo nan kame ba, a ɗakin uwa amarya ka ja ka samu buhun wuyi wajen 30. Eh, yanzu galibin ɓannar da yara ke yi da lalacewarsu, abin bakin ciki sai ka ga iyaye suna da hannu a cikin ɓannan. Eh, da in ka samu abu wanda an san ƙarfinka bai kai ka samu a gida ba, wallahi kana jin tsoron zuwa gida da shi, dan iyayenka sai sun zannau da kai. Ko kuɗi ka tsinta, in kuɗin ya zama yana da yawa, kana jin tsoron ya zaka tafi gida da su. Amma yanzu iyaye ne ke cewa yanzu a kalli wani, kai kana nan zaune, wane yayi kaza, wane yayi kaza, wane yayi kaza, kai ka kasa yin komai, Allah ya ɗebe ma albarka. To shi kuma tunda kullum ana mai gori, ana cewa a kalli wane, wane yayi kaza, kuma yana ganin wane sa'an shi ne, to kawai abin da zai fara tunani, to shi ma wata hanya zai yi so babi hanyar tana da kyau ko ba ta da kyau. Eh, ka je wajen 'yan sanda ka gani da jami'an tsaro. Kes ɗin da a da in ɗa ya samu matsala ba wanda ke zuwa a gidansu. Yanzu da yaro ya samu problem, da ga farkon wanda ke fara tsayawa kan shi iyayen shi ne. Eh, ya za abubuwa ba za su rikice ba kuwa? Eh, yasa Najeriya da mutane ke buƙata a yanzu, wannan Najeriya wallahi ba mu take buƙata ba. Yasa na ci yanzu inda za a ɗauki ƙasar Saudiya, a ɗauki 'yan Najeriya a mai da su Saudiya, a ba da shekara 50, a ɗauko 'yan Saudiya a dawo da suwa, to suna iya mayar da Najeriya kamar Saudiya. Amma 'yan Najeriya in an mai da su, tun me kake tsammanin zai faru? Eh, kaga sai da hali, eh, sai da hali. Sai sa Allah madaukakin sarki, shugabannin namu da kuke ganin sa haka suna da imani, wallahi suna da tausayi. Da yanzu in ka haɗa su bin nisba zuwa ga rashin kirkin wasu mabiyan, ba gara shugabannin ba da yawan mutanen da kake mu'amala da su a ƙasa. A to dama bai bambancin kada da duk wahalan nan da yanzu iyaye ke suna sa 'ya'yansu boko su sha bakar wahala, dan Allah suna sa su boko ne dan in sun yi boko su dawo su gina addini, ko suna sa 'ya'yansu boko ne dan su samu matsayi? Ai baban Tinubu da babanka kawai, shi baban Tinubu sa'a ya riga babanka ai shi ya dan yi bokon sama sama ya zama shugaban kasa. Kai ma babanka da ya saka boko, ba wannan ba ne target din shi, yana so ka zama shugaban kasa? Ko ba shi ba ne target din? Ko babanka ya saka boko ne dan ka je kai boko ka zo ka gina mutane addini? Shi ne kawai bambancin fa. Shi baban Tinubu an yi sa'a ya riga ka. Kai ma da kake bokon yanzu ina kake hari? Ba kujera kake hari ba? Duk fa shi ne ba. Ko akwai wani abu ne sama da wannan? Eh, da ka sa ɗanka ya je ya boko, Da gwamnan Kaduna da kai da babanka kawai bambanci shine shi gwamnan Kaduna ya sama ko ya riga ka zama gwamna ne. Amma shi ma babanka a target ɗin shi me yake so ka zama? Ba gwamna yake so ka zama? Duk fa wannan fa shine zage-zagen da ake yi ba. Eh? To duk wanda kaga yana ta abin nan, to shi ma sa'a ne ya saba. Ko muna faɗa mutane mun ce wallahi ba mamaki nan gaba sai kun ga an zo ana rubuta hoton Tinubu a jikin kuɗi a matsayin sun wa Najeriya alherin da ba za a manta da su. Kuna ganin ko kamar wasa ne ko? To ku jira. Wannan yana daga cikin karamata da za ta bayyana nan gaba ko ba ni dare. Ai ba sai an tafi su zamanin su Sardauna ba, duk wayannan iyayen namu da suke da farin gemu a da, ai sun san sanda su Sardauna suke riƙe da makami, zagin su ake yi ko yaban su ake? Ba sai da ba su ba ne sannan ake cewa mazan kware yanzu. A baya wa ya taba tsammanin nan kusa Jonathan shugabancin da zai bayan ya tafi a zo ana cewa gara shi da waɗanda suka tafi, duk da ba musulmi ba ne shi. Amma tsakaninku da Allah, bayan ya tafi ai ba shekaru ba ne masu yawa, ba a ce gara shi ba da waɗanda suka zo? An faɗa ko ba faɗa ba? To su Tinubun ba mama, eh? To su shekara 10 da saukan shi ko? To kaga ballantana tafiya ce tafiya nan gaba. Sai za a alga ta mala in zaka nemi yadda zaka rayu kawai ka nema, amma an ka ce wai kana jiran sai ran Najeriya ta koma ta zama normal ba matsala, a baka ma fahimci sunnar Allah a doron ƙasa ba. Ka gani? To kaga muna magana yaya, kuma wallahi duk wanda zai makansa adalci ya san muna da matsalar tarbiyya a society. A da kowane layi mutum ɗaya na iya hukunta kowa a zauna lafiya, amma yanzu ba layin da a ce akwai wani mutum mai kimar da yana hukunta kowa a zauna lafiya. Akwai abubuwa sun riga sun caccanza, kuma mu muka canza su. Eh, to kaga aka yi wannan, sai ya ce masa fa'aradna, Allah ya ce sai muka nufin an yi budin lahuma rabbuhuma khairan minhu zakatan wa aqraba ruhuma. To wani lokaci in yaro ya taso kaga Allah ya ɗauke shi, shi Allah da ya baka yafi ka sanin dalili. Dama kayansa ne. Bahaushe ya ce da kai da kaya dan mallaka wuya. Kai in ma bai baka dan ba gaba ɗaya kai haƙuri. Ajiya mun ba da misali gurin karatu, muka ce fa a mustawa ta ƙololuwa annabin da Allah bai da kamarsa shine Annabi Muhammad. Amma ga matarsa na Aisha ta zauna zaman aure da shi har annabi ya bar duniya bata taba haihuwa da shi ba, saboda wanda ke ganin dama ya bayar din bai ga dama ya bata ba. To wannan sai ya rage darajar na Aisha a wajen Allah dan bata haihu ba. To ba duk wanda aka hana ɗa ba ne ya zama matsala gare shi, kuma ba duk wanda aka ba ɗan ba ne ya zama alheri gare shi. Kai ka san wasu iyayen yanzu aka tsaya gaban Allah da su da 'ya'yan akwai rigima, tunda shi Allah dai da zai baka ɗan bai baka da matsala ba. Yanzu duk rigingimin nan da muke ta ƙoƙarin a gyara, wani yaro ne sanda zai zo duniya daga cikin mamarsa ya taho da makami? Lala ba a nan ya koyi ɗaukan makamin ba. To yadda aka yi koyi ɗaukan makamin, nan da duk ka je gaban Allah ka tsaya kana baban shi, to sai ya kama bayani ya aka idan wallahi kai ka san dai ba haka shi ya baka ɗan ba. Kuma da yawa daga cikin iyaye ba su fahimci cewa ba idan aka tsaya gaban Allah ga ɗanka ga ka, sai ya fara tambayan ka akan haƙƙin ɗan kafin ya tambayi ɗanka akan haƙƙin shi. Amma mentality na da yawan iyaye ba su ɗauka fa in suka haifi ɗa suka kawo shi duniya ba, wannan ɗan na da haƙƙi a kansu. Mu da muke lamarin jama'a muna gani, kaga mutum yana da mata ɗaya, yana da ‘'ya'ya huɗu ko biyar, da ƙyar ake rayuwa. Amma wala in ja'ahum nasrun min rabbika, wani fatahi na zuwa mai na wata ɗaya, biyu, uku, ɗakin da ake rayuwa ciki da falo zai zo ya toshe ɗaki ɗaya, ya ce ya rantse da Allah aure zai ƙare. Kuma akan wannan buƙatar tashi na sai ya ƙara aure, ya yadda yana iya sakin matar ta farkon da waɗannan ƴaƴan guda nawa? Guda huɗu ko biyar.
Ta fita ta bar 'ya'yan, wacce kuma ya kawo ba za ta iya riƙe wannan 'ya'yan ba. Daga nan shikenan an gina asasi na tarwatsewa wa wa'annan yaran. Tunda Allah ya mu mata na yanzu jarrabawa, 80 cikin 100 ba su da tsoron Allah akan 'ya'yan da ba su suka haifa. To akwai lokutan da ko baka jin daɗi, baka samun yadda kake so, kakan haƙura da wani abu saboda rayuwar wani. Wanda kullum abin da muke faɗa wa matan kenan, muka ce iyaye a da suna zaune a gidan aure, suna fuskantar matsala, sukan danna matsalar su saboda ƴaƴan da suka haifa don su saving ɗin rayuwarsu. Na ce ku kuma na yanzu abin da ba kwa iya yi kenan. Sai mace ta ce tana da wata buƙata, sai ta samu yadda take so akan wannan, in bata samu ba ko ƴaƴanta za su lalace, ce watsi da su, ta yadda ce watsi da ƴaƴan su yi me su lalace. Abin da yake faruwa kenan. Shi yasa kaga binciken da muka yanzu a arewacin Najeriya, waɗanda suka zama profesoshi da daktoci da injiniyoyi, 95 cikin 100 binciken da aka yi, babu wanda iyayensu mata suke da takardar koda firamare. Mu'uzaminsu wanda za ka samu sun yi firamare da sakandare ba su wuce kaso 5 ba cikin 100, 95 ba su yi ba. Amma ya aka yi wa'ancan matan da iyayensu na yanzu suka zama daktoci da profesoshi, babu mai takardar firamare? Amma ya aka yi matan yanzu masu digiri da daktoci har da farfesi aka suke haifar 'yan ƙwaya da 'yan iska? Saboda abin da wa'yancan matan suka yi a gidan auren don su samar da wa'yannan shine abin da na yanzu suka kasa gidan su samar da irin wa'yancan. Eh, ko ba shi ba ne? Kuma kai ka kalli kanka, ka tambayi kanka tsakaninka da Allah, irin tarbiyyar da babanka ke maka dan ka zama mutumin kirki, kai yanzu wannan asasin tarbiyya kake ɗora 'ya'yanka? Eh, ko a ‘yan uwanka ka nuna masa cewa kai fa kai kaɗai kai ne babansu? Saboda ka kana da wa ko ƙanin ƙirƙiri yana kallon ɗan da kuka haifa uwa ɗaya uba ɗaya, amma bai iya mai magana, saboda yaron yana jin a jikinsa cewa baban da ya haife shi ba shi kaɗai ne wa, shi kaɗai ne baban shi. An riga an yamutsa al'amura, Allah muta al'amura, Allah ya kiyaye. To wannan kenan. Saboda haka wani lokaci ko haihuwa kake nema baka samu ba, kakka damu kanka, ka jira lokaci. Gashi nan kana kallo, nawa ne yanzu kwanan nan ba kuna kallon yaron da ya zo social media yana kafa kyamara yana ɗuɗɗura maman shi zagi ba? Eh, ba kuna kallo ba? Nawa ne mutum ya haifi ɗa, ɗan ya zo duniya shi ya yi sababin uban da iyayen suka bar duniya? Nawa aka yi? Ai ba za su kirgu ba. To kaga sai ya ce wa ammal jidaru, amma katanga da kaga na tsayar da ita, fa kanat li gulamaini yatimani fil Madina, ta wasu marayu ce kanana a wannan garin, wa kana abuhuma, baban mutumin kirki ne. Allah madaukakin sarki yake cewa fa arada rabbuka an yabluga ashuddahuma wa yastakhrija kandahuma rahmatan min rabbik. To da ya gama sai ya ce wa ma fa'altuhu an amri, ban aikata wannan da umarni na ba, da umarnin wane ne na aikata? Sai ya ce masa to wannan shine fassarar abin da ka kasa yin haƙuri akan shi lokacin da muka haɗu za mu yi tafiya, gashi kuma an sa sharaɗin cewa za a ainihin wato rabu. To don haka sai ya zamanto wannan shine abin da ya riga ya ainihin wato faɗa masa cewa wa ma fa'altu an amri zalika ta'wilu ma lam tasti alaihim. To shine sai ya ce wa bayyana lahu sababahu wa akhbarahu anna Allah ya'muruhu bi qatlihi liyattadiha al-amru, wa idan al'amari ya bayyana fi qawlihi, a cikin faɗin sa, wa ma fa'altuhu an amri. Kaga mu nan ba inda Allah ya nuna cewa ai wani annabi ne Khidir ya samu labarin a gurin shi. A'a, kawai Allah ya ce fa wajada abdan min ibadina atinahu rahmatan min indina wa 'allamnahu min ladunna min ilma, mun sanar da shi ilimi daga gurinmu. To daga nan ne sai suka samo cewa akwai ilimin ladunni, ilimin da yake daga wajen Allah ne. Ai koda ta wace hanya ne, babu wani abu wanda yake ba daga wajen wa ba, ba daga wajen Allah subhanahu wata'ala yake ba. Kamar misali cewa qalu inna tabil huda ma aka nutakhattum min ardina, ba sun ce suna jin tsoron suka bi shari'a tare da annabi ba za a zo a masu kwaf ɗaya. Allah ba ya ce awalan numakki lahum haraman aminan yujba ilayhi thamarat kulli shay'in rizqan.
Arzikin da ake samu mai Allah ya ce min ladunna walakin aktharuhum la ya'lamun. To ka kaddara mutanen Makka ne kadai ke samun arziki daga wajen Allah, ko duk wanda ya samu arziki daga wajen wa yake samun shi? Eh, kaga daga wajen Allah yake samun wa? Yake samun ainihin wato arziki. Kaman kadhalika naqussu alayka min anba'i ma qad sabaqa wa qad atainaka min ladunna zikra. An fahimta ai? Ha tausayin annabi haka Allah yake wa hananan min ladunna wa zakatan wa kana me. To hatta ladan da za mu in aka yi na aiki, Allah ya ce wa idan la'atinahum min ladunna ajran azima, wallahi sai mun ba su lada babba daga gurin mu, inji Allah subhanahu ainihin wato wata'ala. To wannan, to a ƙarƙashin wannan isar sun fitar da abubuwa da yawa, kuma malamai sun musu raddi akan ta, dan daga nan ne suka zo suka gina cewa akwai ilimin zahiri, akwai ilimin me. Sai su ce wai Sheikh Khidir yana da ilimin baɗini, shi kuma Musa yana da ilimin wa? Zahiri. Haka suke faɗa. Ke sa Ibn Hajar, duk da kasancewarsa ba Ash'ari yadda suke faɗa a cikin Fathul Bari, da hatta sai al-Imam al-Qurtubi, in kaga raddin da suka yi wa sufaye wajen kafa hujja da wannan bandar a cikin tafsirin su, zaka sha mamaki. An fahimta ai? Yawwa, wannan ya shiga ka'idan yadda Allah ya faɗa, li kullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja. Dama tsarin Allah ne, kowane annabi yana iya bashi shari'a da kuma tsarin yadda shari'ar take. Abinda zai iya zama halar a wannan shari'ar, wata shari'ar sai ta zo sai ya zamanto wato ba ainihin wato halal ba ne a wata me, a wata ainihin wato shari'a. Ina fata an fahimta. Yanzu Annabi Isa ya ce wa rasulan ila bani Isra'ila anni qad ji'tukum bi ayatin min rabbikum anni akhluqu lakum min at-tini ka hay'ati at-tayri fa anfukhu fihi fayakunu tayran wa ubri'u al-akmaha wal abrasa. Ka gani? To kaga bayan yana yin wannan bayanin, bayan wa unabbi'ukum bima ta'kuluna wa ma tadakhiruna fi buyutikum. To kaga kafin wannan ayan, saboda in yi bayanin abin da yake ya haramta a can, sai in muku bayanin cewa yayi me, ya halatta. Idan an samu wato wani abu ya halatta a wannan shari'a ta Annabi Musa, ya haramta a shari'ar wa? Annabi Isa. Da Allah sai mu zo mu kafa hujja, sai mu ce to da wannan Annabi Isa an ba shi ilimin baɗini, Annabi Musa an ba shi ilimin wa? Ko sai mu ce a'a, Annabi Musa yana da ilimin baɗini ko, sannan Annabi Isa yana da ilimin wa? Zahiri. Dan Allah ya kamata a yi haka? Kun ga bai kamata a yi haka ba ko? To wannan ka'ida ce kawai ta Allah subhanahu wata'ala, wanda wannan abin da kawai yake nunawa kenan, cewa wannan da wannan su shaɓa ta fuskar furu'a. Abin da yake daidai a wannan shari'ar, Allah subhanahu wata'ala yana canza shi gwargwadon mutanen da waje da lokaci da zamani. Shi yasa ya ce wa musaddiqan lima bayna yadayhi min at-taurati, kaga wal uhilla lakum ba'da alladhi hurrima alaykum, dan in muku bayanin sashen abin da aka yi mai aka haramta muku. In yi bayani ni yanzu abin da aka haramta muku in ce me halal ne. Kenan yanzu kaga sai mu ce to Annabi Musa, tunda tsakanin shari'ar Annabi Isa tare da wannan attaura ne, wannan me kenan, akwai abin da ya halatta a ɓangaren waɗannan, akwai abin da ya halatta ga ɓangaren wa. Shi yasa da Annabi Isa ya ce wal uhilla lakum, dan in halatta muku ba'da alladhi hurrima alaikum, sashen abin da aka yi me aka haramta muku. To dan yanzu abin ya zama haram ne a shari'ar Annabi Musa, yanzu Annabi Isa da ya zo ya zama halal, sai mu ce to yanzu Annabi Musa shari'ar da aka bashi baɗini ce, shi kuma Annabi Isa ya zo da wa? Dan Allah ya kamata mu yi haka? So abin da ya faru kenan, abin da shi Annabi Musa ya sani, Allah subhanahu wata'ala ya sanar da shi, abin da kuma ya sanar da wa? Ya sanar da Khidir kenan. Al-fasl ath-thani, fasali na biyu. Isa alaihi salam lam yakun basharan mahadan ala hajji za'ami. Annabi Isa bai zamanto mutum tsantsa ba. Wa min akadibihi injimalan, daga cikin abin da ake tuhumar sa yayi na ƙaryace ƙaryace, qauluhu, magana sace wa amma sayyiduna Isa alaihi salam kaunuhu nabiyyan qabla al-arba'ina, kasancewarsa annabi gabanin 40.
To 40 na shekara ko na kwana? Fal jawab lam yakun basharan ko bashariyan mahadan. Jawabi shine bai kasance mutum tsantsa ba. Inna ma kana nisfaini, ya kasance rabi biyu, nisfuhu bashariyun, rabin sama mutum, wa nisfuhu ruhani, rabin sa ruhani ne ko ka san haka suke faɗa. Eh, sai ka ji ana ta maganar ruhanai. Kaga mutum ya zo yanzu ya zauna a social media yana bayani wai zai maka kuɗi, kuma saboda Allah ya al'umman nan akwai ɗabgaggu a cikinsu, wai sai ka yadda. Wala janono tun daga ga ya dariya akwai abin da ya cina ne. An fahimta yi. To kaga sai a ce maka wai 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 ruhani. Eh, kai dan Allah in ba batan basira na mutane. Wani lokaci ko ka kyala dan boko in bai san addini ba, wallahi zaka ga mutum kaman yana da wayo, wallahi sai wani dalili ya kama sai ka gane ashe cikakken wawa ne. Wallahi mu ɗin ne da kuke rena kuna ganin mu ƴan arbiya, wallahi mu muke kallon kowa da idan dama da idan hagu. Ka gani? To da mun san abin da muka sani malam, sai wata matsala ta faru kaga mutum da kwalayensa na karatu ka rasa sanin cewa aka yi defeating din shi. Wallahi malam, ka gani? Inna ma kana nisfain, nisfuhu basharin wa nisfuhu ruhani. Iz yayin da nasha'a min nafkatur ruhil amin, ya taso ne daga rubusan nan na ruhi amintacce fi farji ummihi, a gaban mahaifiyarsa. Ba Allah ya ce wa Maryama banata Imran allati ahsanat farjaha ba, fa nafakhna fiha min ruhina wa ja'alnaha wa ibnaha ayatan lil alamin. Kaga mun sanya ita da ɗanta a matsayin abin lura. Sai ya ce faqawwa fihi da'af al bashariya, sai yayi ƙarfi a cikin sa, ko sai ya ƙarfafa a cikin sa rauni na bashariya, rauni na ɗan adam. Qala Allah ta'ala, Allah ya ce inna masala Isa inda Allah ka masala Adam. To yanzu mu ɗauka, ai shi annabi Isa da uwa aka yi shi ko? Kowa ya sani mahaifiyarsa Maryam, ba uba. Mun ce yin haka cikan kamalar ƙudurar Allah ne don ya nuna wa mazan duniya da matan duniya in ya ga dama zai iya ci gaba da wanzar da halittar ko ba mazan ba matan. Da haka da ya tashi ya Annabi Adamu ba daga kowa ma, ƙasa kawai aka haɗa aka yi shi. Aka ɗibi wani abu daga ɓangaren jikin Annabi Adamu aka yi Hawwa'u. Waye zai ce maka ga maman Hawwa'u, matar Annabi Adamu? Ba Allah kawai ya ce maka wa khalaqa minha zawjaha ba? Ai daga jikin Annabi Adamu kawai Allah ya ga dama ya fitar da wani ɓangare aka yi ta. Daga nan ne wa bassa minhuma rijalan. To ana to a cika kamalar kudurar wacce kuma aka zaba ai ɗa daga gurin ta ya zama yana da uwa kadai bai da uba, shine Annabi Isa. Da haka Allah ya hada su a nan gurin ya ce inna masala Isa indallahi, misalin Annabi Isa a wajen Allah ka masala Adam, kaman Annabi Adamu ne, khalaqahu min turab. Allah ya halicci Annabi Adamu daga turbaya, thumma qala lahu kun, kawai ce mai aka ya samu sai ya samu. Shi ma Annabi Isa haka aka ce kawai yayi mai ya samu sai ya samu. Kaga alhaqqu min rabbika fala takunanna min al-mumtarin. Shi yasa kaga can da Allah ya gama cewa zalika Isa ibn Maryam qawl al-haqq alladhi fihi ma kana lillahi an yattakhidha min waladin subhana idza qada amran fa inna ma yaqulu lahu kun. Shikenan kawai an so a samar da shi ta ɓangaren uwa ba uba, kawai sai Allah ya ce ka samu ta wannan hanyar, kawai sai Annabi Isa sai ya samu. Shi yasa ga da mala'ika ya zo yana zuwa da suka gama magana da ita ta ya ce inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya, ya ce inna ma ana rasulu rabbiki li ahaba laki gulaman zakiya. Tace anna yakunu li gulaman, ya zan samu da walam yasasni basharun walam aku bagiya. Yace mata qala kadhalika qala rabbuki, yadda kika faɗa haka Allah ya ce baki taba alaka da kowa ba duk duniya, amma fa huwa alayya hayyin, wannan a wajen Allah mai sauƙi ne. Walinaj'alahu ayatan lin-nasi, da mu sanya shi ya zama abun mamaki ga mutane, wa rahmatan minna wa kana amran maqdiya. An gama, saboda magana ce ta kun, saboda an gama yana bacewa kai fahamalatu, sai ga cikin Annabi Isa ya ɗauka ɗauka tana ɗauka fanta bazat bihi makanan me tana matsa fa aja ahal makadu. Shi yasa ake fawo fa'ut taqibi, ba a ce maka summa ba.
Dan kakka ɗauka sai an samu lokaci, kamar yadda Allah ya ce summa amatahu fa aqbarahu. In ɗan adam ya mutu, nan take Allah ke buƙatar a mai kabari, bai buƙatar a ɗaukiwa. To shi yasa ga fa aja ahal makadu ila jiz'in nakhlati, kawai sai ga naƙuda, kawai sai ga haihuwa. Dan ka gane kawai kunne samu fa yakunu, sai ya samu yadda Allah yake so Annabi Isa ya samu. Allah ta'ala ya samu gama da duniya lafiya. Mala Ali yana nuna min cewa lokaci yayi. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya yafe mana. Wa bihadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.